A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. So alhamdulillah, bayan kwana 2 kun dan ji mu mun yi shiru, za a dinga mana uzuri insha Allah, wanda ko da sati sati ne za mu iya kawo muku wayannan bidiyoyi masu amfani da suke inganta rayuwa da addini gaba ɗaya. Ma'ana, idan har aka samu lafiya, to za a samu yadda za a iya gabatar da ibada, aiki na addini sosai. Ubangiji Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Wanda yake a baya can mun tattauna matsaloli da dama, har muka zo ga muka shigo wayannan ciwuwuka, tun daga cututtukan da ba a gani, wayanda mashin ba zai iya detecting ɗinsu, irin su jinnu da sihiru da sauran maita da sauransu. Wanda muka shigo kuma ciwuwuka da ake iya tantance su a zamanance, muka yi bincike kuma a kai domin kawo muku abubuwa da zai inganta rayuwa, domin fahimtar su wayannan ciwuwukan. Ba wai lallai sai ka je an gwada ka, tun kan a gwada ka zai baka daman ka gane cewa lallai kana da ciwo kaza, bari ka je domin tabbatarwa. So wannan shine aikin da Malam Abubakar yake ta ƙoƙarin yi domin wayar da kai akan abubuwan. Ba wai a ce ma kaza maganin kaza ba, a'a. Kuma ko da an ce ma kaza yana maganin kaza, ya kamata ka san lalle ma'auni, ba wai kawai ai ta shan magunguna ba, musamman abubuwa itace waɗanda suke da sinadarai masu ƙarfi. So a yau insha Allahu rabbi, abinda muke so mu magana, a baya can ba ku manta ba, mun tattauna akan mas'ala na koda kenan, wanda ake kira ya kira ciwon kidney infection, pyelonephritis da hydronephritis da sauran duk wasu abubuwa da suka danganci koda. Muka ga ya dace, akwai alaka mai ƙarfi, mu bayyana muku wani ciwo da ke damun mutane, wanda kuma shi kanshi akwai gudunmuwar kodan da take sabbabawa, akwai yakan taba koda ɗin kanta. Wannan ciwon da muke so mu magana a kan shi ba komai bane, shine ciwon siga, wanda a tura suke kiran shi diabetes. To diabetes dai ciwo ne da ya zama common, gama gari, wanda abin da zai baka mamaki a cikin wannan al'umma, saboda cimar da muke ci, kashi 80 a cikin 100 suna da wannan ciwon, sai dai ya kasu gida-gida, kuma sannan mataki, ba su ma san suna da shi ba. Sannan wanda yake shi wannan ciwo ya kasu kashi biyu zuwa uku, manyan kashe-kashe da ya kasu guda biyu ne zuwa uku, a bincike na zamani ya tabbatar da su. Kashi na farko akwai diabetes type 1, wanda suke kira ma'ana mai kara na ɗaya kenan, wanda yake a matakin gida na ɗaya. Akwai type 2, wanda yake a matakin gida na biyu. Akwai kuma gestational diabetes, wanda yake an fi samun shi mafi aksari a ɓangaren mata masu juna biyu. So alhamdulillah, za mu yi bayanansu a taƙaice da alamomi da kuma abubuwan da za a kauce mawa. Alama ita dai wannan cuta ciwon siga tana da manyan alamomi kamar haka. Alama ta farko, akwai yawan jin kishi, ma'ana mutum zai ta shan ruwa, amma ruwan ba zai kashe mai kishi ba. Alama ta farko kenan. Alama ta biyu, akwai jin yunwa. Mutum zai ta jin yawan jin yunwa, kuma ya ta cin abinci, sannan kuma daga baya ya ji kuma gefen cikin shi da cikin na rirriƙewa, amma abincin still dai yana jin yunwa, ma'ana abincin ba zai mai maganin yunwa ba. Alama ta uku daga cikin wannan alamomin, muka ce ta farko akwai jin kishi, akwai jin yunwa. Alama ta uku shine yawan yin fitsari. Mutum zai ta yin fitsari, jim kaɗan ya je yayi, jim kaɗan ya je yayi, kuma ga yawan shan ruwa, sannan ruwan kuma baya amfanar da gangan jiki, wa iyazu billah. Wayannan kaɗan ne daga cikin manyan alamomi, wanda yake akwai alama ta huɗu wanda yake nuna cewa mutum zai ga ya fa jikinsa yana samun rauni gaba ɗaya, ma'ana musamman ido. Idon mutum zai ringa gani dishi-dishi, ma'ana yana riƙe ido, yana sai kashe ido gani kenan. Sannan kuma daga cikin alamominsa akwai rauni ɓangaren iyali, tunda kaga ya taɓo ido, to ɓangaren iyali zai taɓa mutum. Ɓangaren iyali, mutum in namiji ne ba zai ma iya gamsar da iyali. Idan kuma mace ce, gaba ɗaya za ta ji ta a bushe gaba ɗaya, ba ni'ima, ba za ta iya gamsar da mijinta, sannan ba ta ma jin daɗi wajen mu'amala aure.
Wannan yana daga cikin manyan alamomi da wannan ciwo ke sababawa. Wanda yake mun ce muku ya kasu kashi uku. Kashi na farko, wanda yake type 1, wanda yake a mataki na ɗaya, shine ma'ana akwai Allah ya tsara wata halitta a cikin ɗan adam da take taimakawa wajen narkar da abinci, wanda Turawa suke kiranta pancreas, ko kuma mu kuma a ɓangaren Hausa ake kira matsarmama, wacce take samar da sinadari, wannan sinadarin mai suna insulin. So wanda yake diabetes a mataki na ɗaya, mai wanda ake kira type 1, kwata-kwata jikin shi matsarmama ba za ta iya samar da wannan sinadarin ba, ko kuma da ta samar da shi ɗan kaɗan, ba zai yalwanta a jikin da zai taimaka wajen narkewa a samu balance a cikin jikin ba. A wanda yake type 2, shi kuma akwai shi amma ba shi da yawa. Kaɗan daga cikin bambancinsu. Wanda yake kuma da suke kira gestational diabetes din, shi kuma abin da yake an fi samun shi ga mata masu ciki. Su kuma ana bambance idan cikin ya kai, an fi samun shi tun daga ciki yana da sati 24 zuwa 28, shine za su je gwaji. Mafi aksari jikinsu bai fiye nuna ba, sai dai kowa ya san kamar yadda ka sani, ita mai ciki takan fama da larurori gaba ɗaya. Wannan su ne manyan alamomi da muke so mai wannan ciwo, alaman wannan ciwo wanda yake bincike na zamani ya tabbatar da su kuma akwai su. Sannan kuma ga matakin da ya kamata a bi domin samun waraka ga wannan ciwo. Farko za mu baku wanda yake kafin wannan, bugu da ƙari akwai wanda yake na gado ne, musamman wanda yake a mataki na biyu ana iya gadon shi ba wai. Sannan mafi aksarin wannan ciwo din yana samuwa ne wajen rashin daidaita abinci da ya kamata mu ci, a samu balance diet kenan. Sai ka ga mafi aksari mutane kashi 80 a cikin 100, abin da zai baka mamaki, suna da wannan ciwo. Wani binciken ma ya tabbatar da cewa 85 na mu mutanen 'yan Afirka muna da wannan, zuwa kashi 95 suna da diabetes type 2 din nan. Ma'ana ya fi yawa a cikin al'umma, domin zai zamto kana da shi baka ma san kana da shi ba, sai dai ke ta managing ciwace-ciwace wanda ba gaira ba dalili. To wannan su ne manyan alamomi. Dan uwa, ka kula, ki kula, idan har akwai wa'annan a cikin abubuwan da ke damun ki, ki ƙoƙari ki samu magani. Ko kuma idan ya kai ga mataki, musamman wanda yake a mataki na ɗaya, type 1 kenan, akwai wasu alamomi da yake bayyana. Zai kaga mutum ya fara ramewa, ko da yaushe yana samun bushewar baki. Daman wayancan alamomin duk akwai. Jikinsa mutum kawai yana ta ramewa, yana ta ramewa, yana yin baki. Domin me? Yana cin gangan jiki ne a tsaye, kamar yadda ka san gara ko zago yake cin katako ciki, gashi nan a tsaye amma yana rarike shi, haka wannan ciwo yake rarike jikin ɗan adam. Shi yasa lokaci ɗaya da zai bayyana masa cewa wannan ciwo, sai kaga ya gama haɗe jikin, domin yana cinye duk wasu gangan jiki da kuma abubuwa internal organs, ma'ana a cikin jikin ɗan adam abubuwa masu mahimmanci da suke taimakawa sukan samu rauni, sukan samu kamar su koda, su hanta da kanta, da ita kanta matsarmaman, da sauran abin da ya shafi sassan jikin ɗan adam. Musamman inda za ka gane yawan fitsari, kaga kenan ya riga ya kai mataki ne da yake alaƙa da koda da ita kanta mafitsara. Wannan ciwon ya taba ya buɗe ta, dole mutum ba zai iya controlling ɗin fitsari ba. Yana ɗaya daga cikin ciwon da ke sabbabawa. Duk da ciwo na fitsari, akwai ala cututtuka da dama da suke sanya fitsari, musamman irin su UTI a ce, ko a ce urinary tract infection, mu kuma a ɓangaren mu ce ciwon mara na sanyi ko sanyin mara mai buɗe mafitsara. Wannan ciwo haka yake.
So a nan wajen wayannan ciwowuka, idan har kaga akwai wayannan alama, to kai ƙoƙari ka guje wa abinci kamar haka. Abincin da muke so, don saboda kashi a cikin wannan ciwo kashi 80 daga abincinmu ne, cin abinci. Abincin da muke ci, idan har za ka ci abinci masu starch kaman da kuma carbohydrate ko da yaushe da abubuwa masu shuga, ba za ka daidaita ka'idar su, to za kaɗan za ka samu wannan ciwo. Kuma wannan ciwo lallai ana gadan shi, amma mafi aksari ko da ka gaje shi, idan ka kiyaye abincinka, aka samu balance diet, a daidaituwa tsakanin abincin da kake ci, to insha Allahu rabbi. So ga wannan masu fama ga wannan ciwon, saboda lokaci ba zai bar mu ba, a ka'idan bidiyon mu baya wuce minti 10, amma wannan zai dan haura. Lokaci ba zai bar mu ba, amma a taƙaice ga abubuwan da mai ciwon nan zai kiyaye. Farko, idan har ka ji wa'annan alamomin, ka daidaita lokutan cin abincinka. Kada ka ci abinci masu nauyi ka je ka kwanta. Idan son samu ne a ce ka gaggauta kari da safe, ƙarfe 7 zuwa 8 ka karya, haka 12 zuwa ƙarfe 1 ka ci abinci na rana, sannan ƙarfe 6, kada ka wuce ƙarfe 7 baka ci abincin dare ba. Kuma abincin daren ka san me za ka ci kenan. Kuma dukkanin abincin ya kasance akwai shinkafa a cikin abincinka, to ya kasance akwai ganye da yawa, lettuce kamar su salad da Hausa za mu ce, yana ɗaya daga cikin abin da ke ba da gudunmawa na taimakawa a ɗan yanka su ɗan tumatir da sauran fruit haka a cikin abinci a dinga ci. Sannan a dinga shan fruit kamar su apple da su abin nan. Apple yana ɗaya daga cikin abin da ake so mai wannan ciwo ya lazimci ci, haka su pineapple da sauran abin da ke taimakawa gangan jiki na 'ya'yan itacuwa. So wayannan kenan. So a ɓangaren magani, ga magani da zan baka ya kai ɗan uwa. Idan har kana diabetes ɗinka ya kai a mataki na ɗaya yake, ya kai ga sai an ma wannan allura, to ga allura cikin sauƙi da insha Allahu rabbi za mu samu mafita. Kuma don Allah kar a manta a yi wa mahaifiyata addu'a, domin wannan bidiyo sadakatul jariya ne. Ta rasu tana da shekara 1 kenan. Don Allah idan ka jarraba wannan magani ka samu fa'ida ka ji daɗi, don Allah kar ka manta ka sata addu'a. Ɗan uwa, ga abin da ya kamata ka yi wanda zai samar ma wannan sinadarin da ake nema. Farko akwai wannan itace mai albarka mai matuƙar amfani. Wannan itacen ana kiran shi, Hausa sun san shi, garafuni ake kiran shi ko, wanda zaka gan shi yana ɗan bin bango haka, yana yin wasu 'ya'ya jaja yana buɗewa. To akwai wanda ba sani Hausan ba, su kula, yana ɗauke da wannan sinadarin da ake nema. Idan har mai wannan ciwo zai lazinci ɗaukan wannan itaciya mai albarka, ya busar da ita, ya dake ta, ya sa cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma a ruwa, ko ya sha sau uku ƙaramin cokali, in Allah ya yarda zai samar mai da wannan sinadarin. Na biyu, idan aka ci abinci kowane iri ne, ga abin da kuma zai taimaka wajen narkar da abincin take, shi ma yana aiki kamar wannan sinadarin da ake nema, shine kaltufa, wanda suke kiran shi vinegar, apple cider, apple cider kenan, wanda yake ana kiran shi ruwan kal kenan, amma na apple, kal tuffa, wanda Larabci suke, Larabawa kenan. Ka samu wannan mai ɗauke da wannan ciwon, duk yayin da ka ci abinci ka sa ka zuba shi a half cover, rabin kofi, rabin murfin, ko kuma in ce ma teaspoon, ka zuba shi ɗaya a ruwa, quantity da kake so ka sha, sai ka sha wannan ruwa. In Allah ya yarda za ka ji wannan yawan kishi ɗin da yunwa ta ragu. Idan kuma ko da yaushe yana kana cikin wannan yawan fitsarin da kuma yawan jin kishi da yunwar, wannan apple cider ɗin za ka ɗauka ka zuba shi Rabi ka zamto kana shan shi, in Allah ya yarda wannan ruwan da ka sha zaka ji ya gamsar da kai. Sannan a kiyaye abubuwa masu maiƙo, su cin nama, duka abubuwa masu maiƙo da suke sa suke taimaka suke sa ciwon nan ya tashi lokaci zuwa lokaci. A kiyaye nama mai maiƙo da duk wasu abubuwa da likitoci suka bada bayan mu. To insha Allah rabbi jama'a, mun kara muku har zuwa minti 5, za mu dakata daga nan sai kun ji mu, don matsalar na da faɗi. A taƙaice kuma yana taɓa fata, kaga mutum yana koɗewa. Ku yi haƙuri, dole za mu dinga kawo muku abubuwan. Yana taɓa fata, kaga mutum na koɗewa, na ramiya, fata na tashiya, yana samun dryness, zubewan gashi, duka wannan ciwo yana kawowa. Jama'a, za mu dakata sai kun ji mu a karo na gaba, lokaci ba zai bar mu ba. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya. Idan wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya TV da yake inganta rayuwa da addini, kai ƙoƙari kai sharing, kai subscribing. Duk lokacin da muka saki sabon bidiyon mu zaka ji ya faɗo wayanka kai tsaye, musamman in ka danna kararrawa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.